Yau ba ku iya kaudawa kanku azaba, domin ga azabar Allah nan ta taho da bala'inta da tsiyarta. Ɗan adam yana kallo domin ya saba a duniya. A duniya ne kake da damar ka hana azaba ta same ka, amma a lahira sai dai ka miƙa wuya, duk abin da zai faru ya faru gare ka. Idan bala'in ya same ka, wannan azabar ta Allah ba a iya amince mata, kuma ba ka iya tunkuɗe ta. Kallon Allah ce wala nasara, babu kuma taimako da za ku samu daga wajen wani. Ba abin da ake kawo duka ba ne ka kare. Ba wai za a zo a ce idan dukan mala'ika ya zo ba za ka iya sanya hannu ka kare, ya zama dukan baya samun fuskarka, hannunka zai samu. A'a, wallahi idan ka ji ana za a duke ka a wutar jahannama, duka za ka ci, kuma dukan ba na mutum ba, dukan na mala'ika. A naka tunanin yanzu idan gini guda bene hawa 10 zai auko kanka, hannunka na iya karewa? Hannunka baya karewa. To ya kake tunanin ginin mala'ika? Mala'ika girmansa ya wuce tunaninka. Manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu, ya ce na gan shi yana zaune akan kujera ƙarshen ufuka, ko ina a farfajiyar shi ne saboda girmansa. To kuma a ce wannan ne zai ma duka, kuma ka ɗauka akwai kariya da za ka samu?